Dukkaninsu suka yi dariya a tare. Bilkisu ta ce, "Ni fa ba matsawa ne a bani ba, ke kika ce in ɗauka kin bani kyauta. Duk da haka dai amana na baki." Kafin Bilkisu ta yi magana, Samira ta faɗo daga gadon kamar wadda aka turo ta. Kusan duk 'yan jinyar da ke ɗakin ne suka yo kanta.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Haka aka riƙa kiran mutane ana shaida musu labarin haihuwar Bilkisu. Ciki kuwa har da Aliyu wanda ya ji haihuwar tamkar a mafarki. Aliyu bai sami damar ganin Bilkisu ba har sai wajen kimanin ƙarfe 9 na dare, lokacin ma har ta fara bacci. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 92. Aliyu a ɗakin Hajiya Kaka ya iske Bilkisun tana bacci. Bilkisu na cikin bacci sai ji ta Hajiya Kaka na tashin tana faɗin, "Ki tashi, ga mijinki can a falo yana magana." Cike da magagin bacci Bilkisun ta fito, Aliyu na zaune yana kallon ta har zuwa lokacin da ta zauna, kafin daga bisani ya yi mata magana. Daga nan ne kuma sai Hajiya Kaka ta fito hannunta ɗauke da jaririyar ta miƙa wa Aliyu. Da bismillah ya karɓi jaririyar haɗe da zama akan kujera, ya yi mata kiran sallah haɗe da iƙama, ya sanya mata suna Fadimatu, wato sunan mama. "Barka da dare," Bilkisun ta faɗa cikin muryar barci, bayan ta fuskanci cewa Aliyun ya gama abin da yake yi. "Ya jikin naki?" Ta amsa masa da sauƙi. "Babu inda yake muke ciwo?" Kai ta jijjiga masa alamar e. A hakika bai san abin da zai ƙara cewa ba a gaba, shine dalilin da ya sanya duk suka yi shiru, sai shi Aliyun da yake kallon jaririyar. Gani yake tamkar ba tasa ba, ga ta kyakkyawar gaske, ga ta kuma katuwa ba kamar yadda aka haifa Afnan ba. Aliyu da ya miƙe tsaye haɗe da ɗora mata jaririyar akan cinyarta, yana faɗin sunanta na Fatima. Bilkisu dai bata ce masa komai ba. Kallonta Aliyu ya ce mata, "Ki je ki kwanta, sannu da ƙoƙari, Allah ya ƙara lafiya. Idan kuma akwai abin da kike buƙata, to ki sanar da ni." Kai ta kuma jijjiga masa alamar gamsuwa da maganar tasa. Ya juya ya fita zuwa waje, ita kuma Bilkisu ta bi bayansa da kallo. Tana mamakin yadda idan waɗansu mazan aka yi musu haihuwa, suke giringidishi da murna da alamar sun ji daɗi. Shi ko dai gashi nan ya ji daɗi bai ji ba, oho, babu ma wanda ya sani. Lallai kam da gaske ne miskili ya fi mahaukaci ban haushi. Tunda Bilkisu ta haihu, gidan yake cikin hidima, gata kam ta gan shi kuma tana kan gani. Aliyu ya kashe kuɗi tamkar ba a taɓa yi masa haihuwa ba sai akan wannan. Ita kanta Samira ta yi rawar gani domin kayan jarirai kala biyar ta siya banda sauran tarkace. Sannan ta yi masa anko su uku da Bilkisu da Natu da ita kanta Samira. Ranar suna kuwa Samiran ce ta dage akan lallai sai sun cashe domin ita kanta Samira tana son shagali. Samira ita da harkar kiɗa kamar biyar ne da shida, ranar suna bata ji nauyin cikin da yake jikinta ba, haka ta ringa cashewa a tsakiyar fili har sai da Nata ta shiga ta janye ta sannan ta haƙura ta zauna. Bayan suna, rayuwa ta ci gaba kamar yadda suka saba a baya. Bilkisu ta ci gaba da zama a gida inda ta ci gaba da renon Nana Fatima wadda suke kiranta da Zara. Samira ba ta jin nauyin jikinta, haka take zuwa ta ɗauke ta, ko kuma Nata ta ɗauke ta ta kai mata ita ta goya ta a bayanta, kamar yanzu ma da ta shigo ɗauke take da goyon Zara, ita kuma tana tafe tana tura cikinta gaba. Tun daga falon mama Bilkisu ta hango ta kasancewar ƙofar ɗakin a buɗe take. Dalili kenan da ya sanya Bilkisun tuntsirewa da dariya. Mama ta yi saurin ɗago da kanta tana leƙen waje domin ganin abin da Bilkisun take yi wa dariya.
Ta bani dama yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.
Fuskar mama ɗauke da murmushi ta ce mata, "Oho, yanzu ta zama abin dariya kenan, ke duka duka yaushe kika rabu da naki cikin?" Cikin dariyar Bilkisu ta ce mata, "Wallahi idan ta yi goyo da cikin nan dariya take bani." Kafin mama ta yi magana Samira ta shigo ya zuwa cikin ɗakin. Ganin Bilkisu na dariya ne ya sanya Samiran ta ce mata, "Oho, kina ta dariyar ne?"
To ci gaba da dariyar don ta kusan zama miki kuka, domin da na haihu ke zan haɗa duka in tura miki in koma gefe. Mika hannu ta haɗe da ɗaukar Zara tana faɗin, ke dai zan tura domin ke ce babba, ni kan babu ruwana. Samira ta zauna akan kujera haɗe da faɗin, mama, ba a kai min magani ba. Har yanzu wai ciwon haƙarƙarin, cewar mama. Samira ta ce, wallahi bana iya zama minti 10, da na zauna sai dai in kwanta. Ta ƙarasa maganar haɗe da zamewa tana kwantawa akan kujera. Bilkisu da ke bawa Zara nono ta ce, sannu, Allah ya sauƙa, amin, Samira ta amsa. Lokaci guda kuma suka amsa sallamar Aliyu a tare. Kan kujera Aliyu ya zauna haɗe da gaisar da mama, mama ta amsa cike da kulawa. Sannan mama ta ce, wai ya ake cike da maganar takardar haihuwar Afnan ne? Samira ta ce babu a wurinta. Kamar Aliyun ba zai tanka ba, kafin daga bisani ya ce, ai an sake mata wata. Mama ta ce, to shikenan, madalla.
Sa zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
Shiru ne ya ratsa falon, babu wanda yake magana, kafin daga bisani mama ce ta katse shirin nasu ta hanyar faɗin, ke yayarsu, ta shiga zubo masa abinci. A kan kujera Bilkisu ta ajiye Zara ta tashi ta nufi kicin. A cikin babban tire ta haɗo masa komai ta ajiye masa akan dining table, kafin daga bisani maman ta fita zuwa ɗaki ta bar musu falon. Bilkisu na yin 40 ta koma zuwa gidanta. Rayuwa na ci gaba da garawa, soyayya da shakuwa na ƙara shiga tsakaninta da Aliyu. Dan ma shi ɗan akwai wahalar sha'ani, wani lokacin ka gan shi faran-faran a yi wasa da dariya da shi, wani lokacin kuma ka gan shi a harɗe. Safiyar Alhamis da misalin ƙarfe 9 kiran mama ya shigo wayar Bilkisu, haka kawai sai ta ji gabanta ya faɗi. Tana ɗagawa suka gaisa, mama take shaida mata tun jiya da daddare suna asibiti. Da Samira ba ta haihu ba, an ce aiki za a yi mata. Bayan fargaba Bilkisu har wani sanye-sanye take ji a jikinta, domin ko ji ta yi tamkar ita ce za a yi wa aikin. Haka waccan haihuwar tata ta farko haka ta sha wannan azabar, gashi wannan karan ma tana ɗanɗanawa. A gaggauce ta yi wa Zara wanka, ita kam ko wankan ma bata yi ba ta nufi asibitin. A lokacin da ta isa asibitin an riga an shiga da Samira tiyata room. Wannan dalilin ne ya sanya ta ita ma ta shiga sahun 'yan jiran tsammani. Bayan kimanin ƙarfe 1 na dare ne aka fito da Samira ɗauke da sanɓalelen ɗanta saurayi. Kamar Ali ne ya kaki ya aji. Samira ta yi matuƙar jin jiki kam sosai domin ta yi fiyau da ita. Bilkisu bata bar asibitin ba har sai da Samira ta farfaɗo ta kuma dawo cikin hayyacinta. Ali bai koma gida ba sai kimanin ƙarfe 9 na safe. Bilkisu bata dame shi ba domin ta riga ta san a gajiye yake liƙis, ya sha zirga-zirga. Ƙarfe 8 na safe ta kammala abincin da Aliyu zai tafi da shi. Ita kuma bata fi bayan shi ba sai kimanin ƙarfe 1 bayan ta gama musu abinci. A lokacin da Bilkisu ta isa asibitin, Samira idan ta biyu. Ganin Bilkisu ne ya sanya Samira miƙewa take shingiɗa bayan an sa mata fulo. Duk da yanayin jikinta da take ji sai da ta miƙa mata hannu, Bilkisu ta ajiye mata Zara akan hannun nata, tana tambayar ta ya jikinta, Samira ta amsa mata da sauƙi. Bilkisu ta sanya hannu ta ɗauki jaririn da ke gefen Samira. Shikenan, sai ki tafi da abinki gida, na yi miki mai wuyar. Bilkisu ta yi murmushi tare da faɗin, nagode to. Ta ci gaba da kallon yaron kafin ta ce, kin san sunan shi? Girgiza mata kai Bilkisu ta yi alamar a'a. Sunan shi Abdallah, bawan Allah kenan. Samira ta murmusa kaɗan haɗe da miƙa mata Zara tana faɗin eh, kuma amanatin amana. Dukkaninsu suka yi dariya a tare. Bilkisu ta ce, ni fa ba matsawa ne a bani ba, ke kika ce in ɗauka kin bani kyauta. Duk da haka dai amana na baki. Kafin Bilkisu ta yi magana, Samira ta faɗo daga gadon kamar wadda aka turo ta. Kusan duk 'yan jinyar da ke ɗakin ne suka yo kanta, yayin da Bilkisu take kiran nurse ɗin da ke cikin ɗakin.
Gashi ta bar ni babu dama.
A hanzarce suka kawo gado gami da ɗora ta, cikin gaggawa suka nufi emergency da ita. A wani irin rikice kuma a ruɗe, Bilkisu take jin wani irin matsanancin bugu da yake tasowa daga cikin zuciyarta, yayin da numfashinta ke cin karo da juna. Bai fi minti 30 da faruwar al'amarin ba, 'yan uwan Samira da suke kusa, kusan dukkaninsu sun halarci asibitin. Sai dai har zuwa lokacin da suka zo ba a fito da ita ba. Saƙon kawai da ya iya zuwa kunnensu shine ɗinkin da aka yi wa Samira ya buɗe. Tun daga nan ba su ƙara jin wani al'amari ba, ba kuma su sake samun wani sakamako ba. Haka kuma ba su samu wata matsala ba bayan wannan. Duk surutan da mutanen ke yi, Bilkisu bata iya cewa uffan ba. Mama ce ta goya Zara, yayin da ita kuma Bilkisun ke riƙe da Abdallah. Dukan da ƙirjinta yake yi ya tsananta. Tunda take a rayuwarta bata taɓa jin irin wannan bugun a cikin zuciyarta ba. Yayin da ko miƙewa tsaye ta yi sai ta ji tamkar za ta faɗi. Jikinta har wata iriyar rawa yake yi. Kila mama ta fahimci hakan shi ya sanya ta ta ƙaraso kusa da ita, ta dafa ta tare da tambayarta, kina lafiya kuwa? Jiki a mace ta ce, gabana faɗuwa yake yi mama, jikina har rawa yake yi. Cikin yanayin kwantar mata da hankali mama ta ce mata, to ko gida zaki tafi ne? A hankali ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, ko na tafi hankalina ba zai kwanta ba mama. Zuba mata ido mama ta yi tana nazartar halin da take ciki da kuma yanayin da take ciki.
Kafin maman ta ce wani abu, gadon da aka ɗora Samira zuwa emergency ya ɓullo. Duk sai gurin ya shiru, yayin da 'yan uwan Samira suka miƙe gabaki ɗayansu a lokaci guda suna kallon inda gadon yake har zuwa lokacin da suka ƙaraso kusa da su. Kusan a tare suka haɗa baki wajen tambayar su ya jikin nata. Dukkanin nurse ɗin babu wadda ta amsa musu, illa kawai wucewarsu da suka yi zuwa wani sabon ɗaki da aka canza wa Samirar. Sai a lokacin ne likitocin ke faɗa musu cewa ciwon tsinkau-tsinkau ne ya kama Samirar, amma da sauƙi. Suka kuma umarci kowa ya matsa nesa daga kusa da ɗakin domin ba sa buƙatar hayaniya. Ba su jima da zama ba Aliyu ya nufo inda suke. Duk da yake akwai wahalar ka karanci halin da yanayin da yake ciki, amma wannan karan kallo ɗaya za ka yi wa Aliyu ka fahimci cewa akwai damuwa a tattare da shi matuƙa. A hankali yake amsa gaisuwar mutanen da ke gurin, da sannan a hankali suka zagaye shi haɗe da baibaye shi tare da tambayarsa, ya jikin Samirar, akwai sauƙi ko akwai matsala sosai? Dukkanin tarin tambayoyin yana amsa su ne da kalmar za ta samu sauƙi insha Allah. Bilkisu da ke zaune tana kallon sa yadda yake amsa gaisuwar tasu cike da ƙarfin gwiwa. Bayan ya wuce, Bilkisun ta bi bayansa ya zuwa ɗakin da aka kwantar da Samirar. Bai san tana bin shi a baya ba har zuwa lokacin da ya shiga ɗakin. Ya juyo yana ƙoƙarin rufe ƙofar ne ya ganta. Ganinta ne ya sanya shi ya dakata har sai da ta shiga ɗakin, sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Duk suka zuba wa Samira idanu wadda take kwance a kan gado. An ɗaɗɗaure hannayenta da ƙafafuwanta, yayin da numfashinta ke fita a hankali a hankali. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ga kaɗan daga cikin shirin da za mu riƙa kawo muku domin faɗakarwa da nishaɗantarwa. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne akan tashoshinmu guda biyu na YouTube, wato Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Sannan ga masu amfani da manhajar Audiomack, za ku iya sauraron wannan shiri kai tsaye akan wannan manhaja. Za kuma ku iya tuntuɓar mu akan adireshinmu na Google www.arewamagicnews.com.ng, ko kuma ku tuntuɓe mu domin samun kwafin shirin akan WhatsApp akan 080 2233 9537. Sunana Musahil, na kasance ni ne babba a gidanmu idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu. Ba ni da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananun shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayyi maza guda uku masu zuciya, tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta, gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba.